Ga dama ba ya bari. Yana da alfanu sosai, wadda wani likita arni ne ma ya yi bincike akan shi karan asuwakin karan kanshi. Ya ce akwai abu da Larabawa ke amfani da shi suna goge baki da shi, itacen arak, shine miswak. Ya ce for over 4000 years, binciken shi ana mishi cewa sama da shekara 4000 Larabawa suna amfani da karan asuwaki don goge bakinsu da shi. Da ya tsaya, likita ne, ya yi bincike sosai sai gano wasu ababai da ke cikin asuwaki, har ma yake cewa da a ce mutane za su riƙe amfani da yin asuwaki a bakinsu, ya ce da asibitittukan haƙwara da yawa sai dai a kulle su, don magunguna da yawa wadda ake ba mutane da nufin oral health, gyara musu matsalolin bakinsu, ya ce da dai asuwaki zai magance shi. Ya ce abu na farko, ya ce a cikin wannan sinadarin da kake jin shi mai ɗan gafi-gafi kamar gas gas, ya ce a cikin shi akwai antibacterial, yana maganin ƙwayoyin cutan baki, tsutsotsin baki, duk yana magance su. Ya ce kuma sai na strengthening gum, wannan dadashinmu da yake riƙe haƙwaranmu. Ya ce idan mutum yana yawan yin asuwaki, asuwakin yana ƙara taimakawa wannan dadashin naka wajen ya ƙara yin ƙarfi, ya riƙe haƙwaranka. Ya ce idan mutum na fama da warin baki, mouth odor, idan yana yin amfani da asuwaki, musamman ma yana wanke bakin shi ta tsaye haka, kamar yadda yake da tafai da yawa, Ibn Hajar ma a cikin Fathul Bari da malamai da yawa sun tabbatar da za a asuwaki ba haka ake yi ba, haka ake ta tsaye ta tsaye. Ya ce warin baki zai kawu. Kuma ana so idan mutum zai asuwaki zai goge ne har da kan harshen sa. Shi yasa hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo ne zai asuwaki har yana kaiwa makura wajen wanke harshen sa, har Anas yake cewa ina jin manzo ne kamar zai yi au amai saboda yadda manzo Allah yake kai makura. Yace kuma a wannan sinadarin da yake cikin asuwaki, karan asuwakin mai kaman gas gas, in gama zaka na jin dan makaki haka maƙogwaranka. Yace yana taimakawa wajen samarwa ciki waraka idan aka samu discomfort. Idan mutum ya samu dan matsalan cushewan ciki hakan nan, ko ya samu constipation, cikin shi kumbura, inda zai asuwaki ya gama ya kurkura bakinsa, cikin taimakon Allah zai cikin nashi ya saki. Yace kuma cikin ɗan adam da yake ɗan samun wannan sinadarin da ke jikin asuwaki yana taimakawa wajen regulating body sugar. Shi likita ne kuma arni ne, amma ga saboda wani abu ne da ba yadda zai yi sai ya faɗa, yana ganin yayi maka ya taimaki addinin mu, sai ya ce abin Larabawa, bai bi kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya ce wani abu da Larabawa suke amfani da shi, wani udul araq din, wannan karan asuwakin. Da haka yana da alfanu ƙwarai da gaske ma rayuwar ɗan adam, yana taimakawa. Har ma wasu malamai da suka bincike kai sun gane cewa mutumin da yake yawan yin amfani da shi wajen goge haƙwaransa, kwakwalwar shi tana iya ƙara samun wankuwa da tacuwa sama da kwakwalwar wadda baya yin asuwaki da.